Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa ASUU ta ce cikin kwana 2 za a iya kawo ƙarshen yajin aiki ba sai mako 2 ba. Haka kuma rundunar sojin Najeriya ta sake buɗe hanyar Maiduguri zuwa Damboa a jihar Borno. Za mu kuma ku ji cewa masu gidajen burodi za su fara yajin aiki a faɗin Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, ambaliya ta kashe akalla mutum 8 a ƙasar Nijar. A ɓangaren ta maula kuwa, Manchester United ta doke Crystal Palace da ci 3-1. To kalin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU ta ce wa'adin makonni 2 da shugaban ƙasa ya bayar kan duba batutuwan da ƙungiyar ta gabatar sun yawa. A ganin malaman, bai wuce a ɗauki kwana 2 ba wajen kawo ƙarshen matsalar da ta jefa jami'o'i cikin yajin aikin watanni 5. Shugaban ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ne sanar da hakan Abuja lokacin da ya bayyana matsayin bako cikin shirin Politics Today na tashar talabijin ɗin Channels a ranar Talata. Awanni kafin tattaunawa da Osodeke, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da ministan ilimi Adamu Adamu da wasu manyan mambobin gwamnatinsa, inda aka mishi bayani kan halin da ake ciki yanzu haka tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin makarantun gaba da sakandare wanda ya haɗa da ASUU. A wajen taron ya ba ministan ilimi umarnin samar da mafita kan yajin aikin da ƙungiyoyin ke yi da kuma sake dawowa gare shi nan da makonni 2. Har ya kuma umarci ministan ƙwadago da ayyukan yi Chris Ngige da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, wanda su ma sun halarci taron, da su kasance a dukkanin zaman da za a yi domin gaggawar kawo ƙarshen matsalar yajin aikin. Yayin da shugaban ASUU ke kallon wannan hukunci na shugaban ƙasa a matsayin ci gaban da ake buƙata, ya ƙara da cewa ba da irin wannan umarni daga shugaban ƙasar ba wani sabon abu ba ne. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ce ba zai yiwu ba fursunonin da ke gidajen gyara hali a faɗin ƙasar nan su kaɗa ƙuri'a a lokacin babban zaɓen shekarar 2023. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Mahmud Yakubu, wanda ya bayyana hakan a lokacin da tawagar gudanarwar hukumar da ke kula da gidajen gyara hali ta Najeriya ta kai masa ziyara a shalkwatar hukumar da ke Abuja a ranar Talata, ya jaddada buƙatar cimma matsaya guda kafin fursunoni su kaɗa ƙuri'a. Da yake ƙarin haske kan lamarin, Yakubu ya bayyana cewa sauran watanni 7 kacal a gudanar da babban zaɓen, akwai buƙatar lura da tantance hanyoyin da fursunoni za su kaɗa ƙuri'a. Ya ce babban zaɓe mai zuwa ba shine zaɓen ƙarshe da Najeriya za ta gudanar ba. Ya ƙara da cewa don haka ko da ba a cika dukkanin waɗannan muhimman matakai na shekarar 2023 ba, wanda bai zai ba fursunoni damar kaɗa ƙuri'a, za a ci gaba da tattaunawa kan lalubo mafita na zaɓe a gaba. Waɗannan batutuwa ne masu muhimmanci matuƙa da ya kamata a tattauna a kai sosai, a cewarsa. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC na jihar Akwa Ibom Mark Igini ya nemi a samar da hukuncin haramcin shiga siyasa na tsawon rayuwa ga duk ɗan siyasa ko jam'iyyar da aka kama da siyan ƙuri'un al'umma. Batun sayan ƙuri'u da sayarwa dai sun ci kasuwa a zaɓen gwamnan Ekiti da ya gudana a watan da ya shuɗe da zaɓen Osun da ya kammala a ranar Asabar inda ta gabata. Da yake ba da shawarar samar da hukuncin a ranar Talata, Mr. Ingi, wanda ya yi jawabi a cikin shirin Morning Rise na Channels TV, ya ce haɗarin sayan ƙuri'u ya kai matakin annoba kuma shine babban abin da ke buƙatar ganin bayansa. Mr. Ingini ya ƙara da cewa ƙasashen da suka ci gaba kamar ƙasar Amurka, Birtaniya da ƙasashen Latin America duk sun sha fama da lamarin sayan ƙuri'u, amma sun ɗauki matakin magance shi. Hakan ne ya ba da misali cewa a Ingila za ka iya amfani da dala 5,000 ka sayi ƙuri'u 850 daga cikin 1,000, amma sai 'yan majalisun suka kafa wata doka Idan aka kama ka kana sayan ƙuri'u, za a haramta maka shiga zaɓe na tsawon shekaru 6. Kwamishinan INEC ya buƙaci 'yan majalisun tarayya da su yi koyi wajen kafa irin wannan doka, inda ya ƙara da cewa ba za a mance da su ba a tarihi idan suka yi haka. Hukumar sojin ƙasar Najeriya sun sake buɗe babbar hanyar Maiduguri zuwa Dambuwa domin sufurin motoci daga Maiduguri ko kuma zuwa Maiduguri. Hanyar, wanda aka ce ita ce yanken da ake bi zuwa sassan jihar Borno mabambanta daga Dambuwa, an daɗe da rufe ta saboda harkokin 'yan ta'adda. Har wa yau hanyar ta bi ta cikin daji da ya dangana da wasu ƙauyuka uku da unguwanni da dama. An rufe hanyar ne bayan 'yan ta'addan Boko Haram sun kama ƙaramar hukumar Dambuwa da kuma kafa tutar su a watan Yulin shekarar 2014. Aka kuma sake buɗe ta a watan Fabrairun shekarar 2016. A watan Nuwamban shekarar 2018 ne aka rufe titin mai nisan kilomita 187 na tsawon watanni 13. A cewar hukumar sojin, an yanke hukuncin hakan ne domin ba wa dakaru damar daƙile harin titi na 'yan ta'addan Boko Haram, inda kuma aka sake buɗe shi bayan roƙon da gwamnan jihar ya dinga yi. A shafin Twitter ta ranar Talata, hukumar sojin ta ce an sake buɗe titin haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Wata ƙungiyar masu gidajen burodi a Najeriya ta ce za ta fara yajin aiki saboda tsadar kayan da ake buƙata wajen yin sa. Ƙungiyar ta Master Bakers and Caterers ta ce mambobinta a faɗin ƙasar nan ne za su shiga yajin aikin wanda zai fara daga ranar Alhamis. Ishaq Abdulrahim, shugaban ƙungiyar reshen Abuja, ya ce sun daɗe suna daurewa bisa tunanin cewa farashin kayan zai sauka, sai dai har yanzu yana ci gaba da tashi. Ya ce fulawa ta yi tsada, suga ya yi tsada, man diesel ya yi tsada, mutane da dama sun rufe kamfanoninsu saboda babu riba. Ya ƙara da cewa masu sana'ar suna asara hatta uwar kuɗin da suka zuba a cikinta. A cewarsa, duk 'yan ƙungiyarmu da ma waɗanda ba su cikin ƙungiyarmu za su shiga wannan yajin aikin. Ishaq ya shaida cewa za su fara yajin aikin, amma ba su san lokacin da za su tsayar da shi ba har sai zuwa lokacin da ƙungiyar ta ga ya dace. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, hukumomi a Nijar sun ce akalla mutum takwas sun rasa rayukansu sakamakon ambaliya da kuma ruwan sama da aka tafka a yankin kudanci da yammacin ƙasar. Sun ce kimanin gidaje 1,300 ambaliyar ta rusa, kuma mutum 16,000 suka samu rauni. Gwamnatin ƙasar ta buƙaci mutanen yankin da matsalar ta shafa su ƙaurace wa gidajensu. Ko a watan Satumban bara an samu irin wannan ambaliyar da ta yi sanadin mutuwar mutum 60 da kuma raba dubbai da muhallansu. A fagen wasanni kuwa, Manchester United ta casa Crystal Palace da ci 3-1 a wasan sada zumunta a shirin tunkarar kakar bana da suka kara a Amurka a ranar Talata. United ta fara cin ƙwallo ta nan Anthony Martial bayan da sabon ɗan wasa Tyrell Malacia ya baiwa Diogo Dalot ta maula ta ɓangaren hagu, shi kuma ya buga wa Martial wanda ya sa ƙirji ya kuma buga da kafa ta faɗa raga. Haka kuma aka kammala minti 40 Haka aka kammala minti 45 United da ƙwallo ɗaya a raga, ita kuwa Palace na nema. Minti 3 da suka koma fafatar zagaye na biyu, United ta kara na biyu ta hannun Marcus Rashford wanda Donny van de Beek ya bashi ta maula. Ƙungiyar Old Trafford ta kara na uku bayan da Rashford ta baiwa Martial ta maula, shi kuma ya tura wa Jadon Sancho wanda bai ɓata lokaci ba ya zira a raga. Minti na 74 Palace ta zare ɗaya ta hannun Joel Ward. Haka ta wuce David De Gea ya kasa tare ƙwallon wanda a baya ya hana Ademola Ola Adebomi zira ƙwallo a raga. To sai dai United ta kammala wasan sada zumunta da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Will Fish jan kati. Karo na biyu United na yin nasara a wasan sada zumunta a Amurka a bana bayan da ta doke Liverpool ci 4-0 tun farko. Da wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin ne sallama da ku, kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labarin namu na yau Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da bibiyar tashar TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.